Rahotanni sun zargi rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Birgediya Kwamanda Amechi Agu da buɗewa wasu mata da ke gudanar da zanga-zangar lumana wuta, inda mutum tara suka rasa rayukansu. Lamarin ya auku ne a ranar Litinin a ƙaramar hukumar Lamurde da ke jihar Adamawa, sai dai tuni rundunar ta musanta wannan zargi. Wata sanarwa da Olusegun Abidoye, mataimakin darakta na sashen da ke kula da al'amuran jama'a na rundunar sojin ya fitar a ranar Talata, ta bayyana rahotannin a matsayin wani yunƙuri na ɓata sunan jami'ansu. Sanarwar ta ƙara da cewa rahotannin ba su da tushe, domin yayin da lamarin ya faru, Birgediyan da muƙarrabansa ba sa wajen. Haka kuma ta ƙara da cewa hatsaniyar ta faru ne sanadiyyar rikici da ya ɓarke tsakanin ƙabilar Chobo da Bachama kan rikicin mallakar wani fili, inda aka aika sojoji domin kwantar da tarzomar. Rundunar sojin dai ta ta'allaka alhakin harbin da ya kashe waɗannan matan a wuyan dakarun sa-kai da suka sarrafa bindiga ba tare da ƙwarewa ba har ya kai ga tsautsayi. Tuni dai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta nemi hukumomin ƙasar su gudanar da bincike a kan lamarin. Najeriya ce ƙasar da ta fi fuskantar yawan mace-macen yara a faɗin duniya, a cewar wani rahoto da gidauniyar Gates ta fitar. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da mace-macen yara 'yan ƙasa da shekaru 5 ke ƙaruwa a sassan duniya tun shekarar 2000. Ƙiyasin Cibiyar Ƙididdiga kan Harkokin Lafiya ta IHME ya ce yara 84 cikin dubu.